Neman goyon bayan ƙasashen waje don yaƙar gwamnatin Tinubu bai dace da mutumin da ke iƙirarin zama dattijon ƙasa ba. Yadda fadar shugaban Najeriya ta soki madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar kenan, tana zargin sa da neman duk wata hanyar samun goyon bayan ƙasashen waje, musamman Shugaba Donald Trump na Amurka, don cimma ƙudurinsa. Cikin wata sanarwa da mai ba Shugaba Tinubu shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar, gwamnatin ta ce abin takaici ne yadda Atiku ke ci gaba da tayar da batun wata shari'ar ƙwace kadarori wadda aka yi a Amurka tun a shekarar 1993, wacce ta ce an riga an kammala ta tun shekaru sama da 30 da suka gabata. Sanarwar ta ce Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, don haka bai dace a riƙa kai ƙorafi kan shugaban ƙasar zuwa ga shugaban wata ƙasa ko jami'anta ba, tana mai cewa irin wannan mataki na iya tauye martabar ƙasar. Fadar shugaban ƙasar ta kuma yi zargin cewa Atiku ya kashe dala miliyan 1.2 wajen ɗaukar masu aikin neman goyon baya a Amurka domin gabatar da koke kan Shugaba Tinubu. A hannu guda, sanarwar ta zargi Atiku da taka rawa a shirin sayar da kadarorin gwamnati lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa, abin da a cewarta shi ya haifar da asarar ayyukan yi da kuma matsalolin albashi da fansho ga ma'aikata. Haka kuma, fadar ta Shugaba Tinubu ta buƙaci Atiku ya bayyana matsayinsa dangane da wasu tsaffin bincike da aka taɓa gudanarwa a kansa a Amurka. Sai dai gwamnatin ta ce duk da suka da zarge-zargen da ake yi, Shugaba Tinubu na ci gaba da mayar da hankali kan aiwatar da manufofin gwamnatinsa na Renewed Hope Agenda, musamman wajen farfaɗo da tattalin arziki, inganta tsaro da kuma jawo masu zuba hannun jari zuwa ƙasar. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.